Samu waje sai su bayar a sha ba tare da la'akarin wajen da suke ba.
Dan da iyayen miji ma to ba za ka taɓa yarda ka zauna a kusa da su ka bai yaro ba.
To fa wasu sun ce tsabar kukan da ake damun su ne yasa suke yin hakan.
Na sa shi cikin hijabi na bashi yake sha.
Har gida suka bi shi da zummar su mamake shi ba kuma tare da la'akari da tsufansa ba. Ko me yasa?
Dalilin na kai su kotu akan a fito da kayan nan.
Tun daga Mina ta jihar Neja ya zo Kano, amma kuma wani dalili ya sa ya babbaka wa kansa wuta.
Yarinya ta shigo da gudu take ce min baban Sadiq ga wani ya ƙona kanshi.
Turƙash, muna kuma tafa da fannin nan namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai biyo mu. Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin da ke ilmantarwa tare da nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Wanda kafin mu shiga cikinsa za mu fara da labarai amma a takaici.
Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta buƙaci al'umma da su ƙara tashi tsaye wajen ba da gudunmuwarsu a harkar tuƙi domin kare faruwar haɗura wanda hakan ka iya haifar da rasa rayuka da dukiyoyin al'umma. Shugaban hukumar ta Road Safety a nan Kano, ko Kwamanda Muhammad B. Bature ne ya bayyana hakan yayin da ya karɓi bakuncin tawagar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam tare da neman zaman lafiya da jagoranci na daidaito da gaskiya a tsakanin al'umma ta Leadway Peace Foundation for Human Rights Aid ta ƙasa reshen jihar Kano a ranar Talata domin kulla alaƙa a tsakanin su. Kotun Magistrate mai zamanta a Airport ƙarƙashin mai shari'a Zubairu Inuwa ta aike da wasu matasa gidan ajiya da gyaran hali sakamakon zargin su da haɗa baki da kisan kai, laifin da ya saba da sashi na 97 da na 221 na kundin hukunta masu laifi. Kunshin zargin ya ayyana cewa matasan sun haɗa kai tare da kashe wani mutum mai suna Ibrahim Umar Muhammad mai kimanin shekaru 40 a unguwar Bacirawa ta hanyar caka masa wani makami a kirjinsa. To a nan kuma mai baiwa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Gandu da shawara kan harkar wayar da kan jama'a Oliver Okpala ya yi Allah wadai da harin da wasu mambobin jam'iyyar suka kai wa shugaban yayin taron gangamin APC na shiyar Arewa maso gabas da aka gudanar a Gombe ranar Lahadi. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, Okpala ya bayyana harin a matsayin aiki na 'yan daba da rashin kunya wanda ya ce abin kyama ne, rashin ɗa'a ne matuƙa kuma rashin kishin ƙasa ne. Adam Abubakar Indallahi daga sashen labarai.
To daga labaran ne kuma za mu je ga sakonnin da kuka turo mana kan jigonmu na shirin da ya gabata wanda ya duba kan yadda za a samar da gidajen kara a ƙasar nan, duba da yadda kayan gini suka yi tsada, tare da jakadiya Aisha Tukur Fagam.
Sakonmu na farko cewa yake, salam Baba Suda, wallahi siminti ya yi tsada sosai, don haka muke son mata su haƙura da lefe da sauran al'adu. Hakan zai ba mu damar samun sauƙi wajen gina gidaje. Ginin kara kuma Allah ya kiyaye, in ji saƙon Kamisu Bala Tsamawa bi Kamis. Baba Garba, gaskiya ya kamata bana ka dage da noman dawa, domin dole bana karan dawa ya yi tsada a Najeriya. In ji saƙon Hamisu Bala Hamisu Garko. Ai wannan ƙasa ta mu ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kore wa kowa, amma wani irin gidan kara, in ji saƙon Amir mai shinkafa kura. Ismail dan saurayi ko cewa yi, ha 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 Baba Suda, wani abin sai a ƙasa ta Najeriya, Allah ya kiyaye. Hakan ai ba zai zama aibu ba duba da halin tsadar rayuwa. Dogaro da aiki ne da dama yasa suke gallazawa al'umma. Muna fatan gwamnati za ta gina wa kanta irin wannan da za ta yi wa jama'a. Kaga sai ya fi burgewa wajen al'umma. Daga Ayatullahi Abba Muhibba. Habibu Adamu Ahmad shi ma cewa yayi, su fara yi a Bila tukunna.
To sanda ƙoƙari Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan lokaci zai duba ne kan yadda wasu daga cikin mata masu shayarwa ke da ɗabi'ar shayar da 'ya'yan nasu a bainan nasi. Masu irin wannan ɗabi'a dai ba sa la'akari da wurin da suke. Wato dai ba sa kula cewar iya su isu ne mata zalla ko kuwa akwai sirki, ma'ana dai akwai masu wucewa ko kuwa tsaye suke cak a gurin. A'a, ko a jikinsu wai an tsikari kakkausa. Kawai su dai buƙatar su su sallami yaron ko yarinyar da suke tare da ita. Na tabbata mai sauraro kana tare da ni, domin wasu za a gansu a motar haya babu ruwansu da su wane ne a ciki, ko kuma a babur ɗin ɗan sahu, ko kuma idan sun je asibiti ko gidan biki ko suna, inda wasu lokutan akan fito waje a ɓararraje domin buƙatar iska. Haka za ka ga suna ɗabi'ar tasu. Wani abin mamaki ko kuma a ce abin takaici, ba ma a iya waɗannan wurare ba, a kasuwa wasu ke shayarwar, domin wasu magani za ka yi sun zazzago yaron sun kawo shi daidai ƙugu suna tafiya fakakam fakakam, yaron kuma yana tsotso abinsa. Kaico da yake batun reno da shayarwar ba sabon abu ba ne, abu ne da tun tale-tale iyaye da kakanni ana yin sa. Balantana na yanzu su ce wani abu ne da su kaɗai ne suka san shi, wanda da a ce a harka ce ta boko sai ka jan ambata musu kalmar nan ta JJC. Kayya, wannan abu babu daɗi, musamman ga waɗanda ake ganin suna da ƙananan shekaru, amma babu ruwansu da inda suka samu sai su shayar. Hakan ce ta sa jakadun Suda Hussaini Sani Rafin Kuka da kuma Saifullahi Abdullahi suka zanta da wata dattijuwa da ta gajiya ta ga kuma yau kan ya batun shayarwar yake a baya.
Mu zamaninmu idan za ka bai yaro ma ɗaka kake shiga, kuma ba mu taɓa bai 'ya'yan a waje ba sai a gida. A gidan ma zamaninmu idan da iyayen miji ma to ba za ka taɓa yarda ka zauna a kusa da su ka bai yaro ba, sai ka tafi ɗaki ka ba su. Haka muka shayar da yaranmu, muka koyar da su, muke gaya musu tarbiyya ta kirki ba ta yanzu ba da yaro ina yin abu kana kallon sa ba za ka ce da su komai ba.
To fa ba su tsaya a nan ba, sai da suka saɓi zarce suka jiyo mana ra'ayin wasu daga cikin al'ummar gari dangane da yadda suke kallon masu irin wannan ɗabi'a.
Wannan ba daidai ba ne. Yaro ko da ya damu uwarsa da kuka ne, tana so ta bashi mama ya sha don ya samu ya shiru. To ba daidai ba ne mata su fito kasuwa ko kan hanya don yaro yana kuka su zauna sai za su ba yaro. To amma na ga irin wannan sai in kau da kaina.
Ai wannan sai 'yan garinmu, duk kukansa da ihunsa ba zan sako shi in bashi, zan dai iya bashi ruwa amma ba zan taɓa bashi ba. Ai wannan rage aji ne da mutuncin mu iyaye mata.
Ai akwai kunya, sannan kuma dai akwai da abubuwa dai da yawa dai makamantan haka wanda idan aka auna da su za a ga cewa hakan ma bai ma dace da hankali ba. In ya kama dole ne to kamata yayi a je a samu wani keɓantaccen guri ko kuma a shiga wani gida a ɗan nemi alfarma a shayar da su gwargwadon yadda ya kamata a wannan. Ni dai kan idan matata ce ma ta yi wannan, gaskiya dai ina ganin ta dalilin wannan ma za mu iya samun matsala da ita.
A gaskiya abin da suke yi bai dace ba, bai kamata ya mace ta zauna a bakin titi, ai kamar tsiraici take fitarwa. Irin wannan abin da take yi bai dace ya mace a ce tana yin sa ba. Kallon ta kawai nake ina kai da kaina, saboda wani garin faɗa mai gaskiya sai ku zo ku samu matsala da shi.
Su mata ne kuma mutuncin su ya wuce haka, bai kamata a ce suna tafiya kan hanya suna fita da tsaraicin su ba. Kuma yana ɓata mara sosai saboda su mata ne kuma mu ma mata ne, mutuncin mu ya kamata a ce mun kare shi.
To mai saro ba tare da mun yi nisa ba, barkaji yadda wani matashi Nasir Muhammad Zangina ya shaida wa Suda cewa ko a baya-bayan nan, wato dai ƙasa da mako ɗaya, ya shiga cikin wani adaidaita sahu suka yi arangama da wata matashiyar mai shayarwa, inda ya same ta tana shayarwar kamar tana ɗakinta a ɗakin ma a can ƙurya, abin da babu daɗi a cewarsa.
Irin wannan matan da suke da wannan ɗabi'a a matsayin kamar mata ne waɗanda suke da ƙarancin ilimi. Mafi muni kaga ka biyo hanya kana cikin adaidaita sahu ka ga mace ta ɗauko yaro ta kwanto shi tana ba yaro mama, abun ba daɗi. Akwai wadda ni har magana ma na taɓa mata akan cewa hakan bai dace ba. Kuma za ka ga wasu suna da ƙarancin shekaru waɗanda ba su wuce shekara 25 ba sun yi hakan. Dan ko a makon nan akwai wadda na haɗu da ita ba ta wuce irin shekara 25 ba. Ta kwanto yaro tana ba shi mama a cikin adaidaita sahu. Ba ta san ni ba, ba ta san waye ni ba, ba ta san a ina nake ba, kawai tana ba yaro mama.
To da yake malamai magada annabawa sun daɗe suna nasiha tare da faɗakarwa akan yadda ya kamata a ce matan suna yin shiga ba ma batun shayarwa ba, domin suturci Kafatanin jikinsu abu ne mai kyau, abu ne da yake da asali a addinance. Hakan ce ta sa jakada Adam Abubakar Indallahi ya zanta da Malam Ali Dan Abba akan batun.
Jikin mace, kamar da shari'ar musulunci ta nuna, gaba ɗayan jikinta haramun ne, ballantana ma kuma ƙirjinta da za ta fitar har ta dinga ba yara mama a titi. Wannan haramun ne, babu kyau. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maganar wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula. Ku zauna cikin gidajen ku, kar ku dinga fita ta tabarruji. Da haka duk abin da yake na tsiraici ne kar a yi shi. Aka kuma Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake faɗa ta harshen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya kai wannan annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai lalle su kasance cikin jilbabinsu. Da haka mace ita idan ta fito rib ake son a ganta. Idan a gidanta ne to wannan akwai sassauci. Da haka bai kamata ta dinga bayyanar da surar jikinta ba. Ko da yaro ya matsu, ta san yadda za ta yi mana ta lullaɓe shi. Ai akwai hikimomi da dabaru ta yadda za a yi ba sai ta fitar da jikinta waje mutanen duniya suna kallo ba. Wannan babu kyau, wannan haramun ne. Ta kiyaye mutuncinta, darajar da Allah ya mata.
To fa jakadan namu bai tsaya a nan ba, sai dai miƙa abin na ɗan maganarsa ga mataimakin babban kwamandan Hizba na nan jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminu Din, kan a hukumance me suke yi. Wanda ya ce tun asali kamata ya a ce iyayen sun sanya za su tsara wa yaran nasu rayuwa tun daga zanin goyo har lokacin da za su girma, domin yaro ana iya koyar da shi abubuwan da ya kamata ya yi da kuma wanda bai kamata ba. To idan aka horar da su akan hakan, ba ma za ta kai a ce an fito titi ana tabarruji ba akan abin da a iya cewa fakewa ne kawai da guzuma ana harbin karsana a ce wai dan yara suna kuka. To ga dai mataimakin babban kwamandan a jawabin da ya yi.
Kullum mu ne bamu da tsari, ne mu ba ta ido, mu ne bamu da sanin abin da ya kamata. In mace tana shayarwa a ƙasar da aka ci gaba, za ga an bata lokaci, an bata hutu na cewa bata fita sai yaro ya yi ƙwari. Shi yaro ya kamata a ce ka koya mai discipline, ka koya mai lokacin bacci, ka koya mai lokacin tashi, ka koya mai lokacin cin abinci. To duk wannan tsare-tsaren da ba ma koya yara tun suna ƙanana, yaro tun yana baby ake sanar da shi. Kada ka ɗauka baya magana baya komai, a idan ka tsanar da shi ka tsara mai lokaci, da wuya yaro ya canja lokacin, sai dai idan ba shi lafiya ne ko wani abu. Amma wallahi abin rashin kunya ne tsabage. Da haka mu a hizbance duk wacce mun gani muna mata nasiha, muna jan kunne, muna nuna mu darajar ta ta mace.
Kamar yaro ya zama da za a fita da shi ba dole ba, a bar shi a gida, a bar shi wasu riƙe shi. Ya fita da shi dole lallai ya san lokacin da zai sha da abin da zai ci da abin da ba zai ci ba.
To wannan dai shine jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano, kuma jakada Ahmad Gazali Yakubu ya yi tattaki zuwa shafin, kama kaɗan daga cikin ra'ayoyi naku zai karantu.
Za mu buɗe da ra'ayin Safiyanu Mustapha na Gaya, yake cewa hakan yana zuwa ne a matsayin lura, amma wasu matan kuma akwai rashin ilimi. Daga nan sai ya gogawa fuskarsa bakin gawayi ya zaro mana farin idanunsa. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta ce abin ba a cewa komai saboda takaici da rashin sanin darajar da Allah ya yi wa ya mace. Daga nan sai ta ja baki ta yi gwamnati da Abakar Maja Kura ya mata raddi. Muzammil Fage shi ko cewa ya yi su ne fa suke abinsu, amma wallahi ni nake ji musu kunya. Aliyu Ibrahim Dan Hassan ya ce babu daɗi, abin babu tsari ga masu wannan ɗabi'a a gaban mutane. Salisu Ali Usman ya ce abin ba a cewa komai saboda takaici da rashin sanin darajar da Allah ya wa ya mace, ya kamata masu san kimar da suke da ita. Yayin da Abba Jason inda bake cewa samsam kala wani ɗabi'a ba ta da kyau, ya kamata a ce yan uwa mata su san masu daraja ne su su yi ƙoƙarin kare mutuncin kansu da kuma haƙƙin aure. Abdullahi Wali na garin Zawaciki ya ce wannan haka yake babu su da ai abin ba daɗi, wasu matan ma sai ka ga suna shayar da yaro suna ciye-ci hayam hayam a kasuwa ko a motar haya. Alade shi kyauta. Daga nan sai ya buga bakin gilashi ya cikin Zawaciki abinsa. Muhammad Isa Daune ce labarin babu daɗin gani, alade shi kyauta kawai. Baba su daji nake kamar na kashe ta da mari, in ji Iliyasu na Ramlat Samegu. To Allah dai ya kyauta. Ismail ɗin Sarwayi rigar duka, na so karanta sakonka amma dai Dini Zaki Kura ya riga yi maka mahangurɓa. Ya ce ina yawan hawa mota da mata masu irin wannan ɗabi'a, wallahi wani zubin ma ni ne nake jin kunyar su, amma ko a jikinsu da fatan za su gane na nuna tsarecinsu a cikin mutane ba abu ne mai kyau ba. Daga nan sai zaro mana idanu ya cikin kura abinsa. Tarin sakonnin kuma sauraro kamar yadda muka faɗa akwai Maman Arfa da Ismail ɗan Sarwayi da kuma da Aliyu M Yunus da Maryam Ɗan Liti da Morora Muhammad Amma dai sakonninku ba za su samu damar karantuwa ba, duk da sun riga sun ba da ma'ana da ake nema. Ina ma dai za ku yi take zuwa shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano. Ai da kun yi kallon ra'ayin masu sauraro. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza. Da fatan za a ci gaba da taya hukumar Hizba irin wannan nasiha. Za kuma mu leƙa kasuwa don karɓar talla. Za kuma mu leƙa kasuwa domin karɓo talla.
Baba, ruwan ya ƙara ɓallewa.
Wai mai matsalar tankin nan ne ya kuma fashewa, ga shawan nan ita ma ta karye.
Ai sai da na gaya maka daga yanzu idan zaka sayi kayan ruwa da na wayarin kada ka je ko ina sai kamfanin MKK Utilities. Mashahurin kamfani ne da ya yi fice wajen kawo muku ingantattun kayayyakin wayarin da na ruwa masu matuƙar aminci.
Bangaren kayan wayarin, wayoyi kala-kala, dutsen guga, kwaikwaye, batira da dai sauran kayayyakin wayarin suna da kayayyakin sola, panel-panel manya da ƙanana, fankokin sama da na ƙasa.
Bangaren kayan ruwa suna da tankuna manya da ƙanana har ma da mixer mai haɗe da ruwan zafi da na sanyi da kuma masantangaran da sauran kayayyakin famfo rankatakaf.
Lallai wani aiki sai kamfanin MKK Utilities.
Adireshin su na nan a kasuwar Sabon Gari, layin NB 25/5 RM, layin Milo.
Da kuma ɗaya shagon nasu da ke kan titin Sheikh Jafar Mahmud Adam suna kallon katangar tsohuwar Jami'ar Bayero da kuma na unguwar Samegu suna kallon gidan man Mansur Yusuf. Ku kira shugaban kamfanin Injiniya Alhaji Ado Ahmad Iliyasu.
08037235410 da kuma 09031364989.
Har ma da 08032254872. MKK Utilities Services Nigeria, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Marabanmu. A nan kuma wani matashi ne Suleiman Muktar mai kimanin shekaru 25 ɗan asalin garin Mina na jihar Neza, wanda tun kafin sallar nan babba da muka yi bankwana da ita ya taso gari ya gari tun daga can garin nasu ya zo nan jihar Kano, ya kuma zauna a gurin 'yar uwarsa da ke unguwar Gaida Gari a ƙaramar hukumar Kumbotso da zimmar ya nemi arziki. To sai dai fatin kafin ya ci Talata da Laraba a batun neman arzikin nasa sai fa ya game da tsitsigi, domin yanzu haka yana can likitoci suna aiki a kansa, kasancewar ya babbaka kansa da kansa ta hanyar watsawa kansa fetur ya kuma cinna wuta bayan ya shiga wani kango. Da wutar ta wuta ne jiki ya ɗumi ya ji ba haza, nan kuwa ya kama katanga ya duro waje yana neman ɗauki, ba kuma tare da wata wata ba ya fada cikin wata ƙatuwar kwata da ke kusa da kangon domin wutar ta mutu. To an fai sa'a domin wutar ta mutu mut, amma kuma fa mai faruwa ta faru domin Suleiman ya fa babbake kamar yadda na faɗa tun da fari, domin dukkanin jikinsa ya saɓule kamar yadda jakadar labarin Adam Abubakar Indallahi ya gane wa idanunsa, har ma kuma ya samu zarafin zantawa da 'yar uwarsa wacce ya zo gurinta, duk da dai tana kwance a halin rashin lafiya domin ko iya tafiya ba ta yi.
Yana fita sai na ji warin fetur, sai na ce wa yara kamar warin fetur nake ji. Sai suka ce eh. Sai na ce to ku bi min shi, ku ɗora girki sai ku bi min shi, ku je ku gano menene. Na ga kamar ba lafiya ba. Sun tafi, ni kuma sai aka zo ana ta bugo min ƙofa. Ina ta waye waye tunda bana iya sai rarrafe.
Ke baki da lafiya ne?
Eh, ba ni da lafiya, bana takawa.
Me alaƙar ki da shi wannan?
Ɗan wana ne.
Ki dama a gidanki yake?
Amina yake.
Zuwa ye?
Eh, zuwa ye a nan ya kama shago yana provision.
Ya daɗe da zuwa ne?
Kafin sallah ya zo.
To da suka je me suka ga yayi?
Cewa aka yi wai ya wannan, wai gobara ta tashi can kenan inda ya haura ɗin.
Eh, cikin kangon kenan?
Eh, cikin kangon. To ni dai na fi zaton tunda da fetur ya shiga shi ya kunna wa kanshi wuta.
Amma ya yanayin misali lokacin kafin ya fita da bayan ya fita, ya yanayin yanda kika gan shi, yanayinsa ya canza ko makamancin haka?
Eh, ya canja tunda na ga kamar ya ma yi kuka.
Kuma bai baki labarin wani abu ko da ba yau ba watakila ko a jiya ko a shekaran jiya?
Ko bai gaya min komai ba.
Ya zuwa yanzu yana ina?
Yana asibiti.
Nasir Ibrahim makoci ne ga inda abin ya faru, shi ma yawa jakadan namu ƙarin bayani inda ya ce ana zargin wasu ne suke masa alkawari za su kai shi ƙasa mai tsarki, hakan ce mata sa ya zo garin nan tun kafin babbar sallar, gashi kuma kasuwa ta ci ta cinye shiru makatau.
Tamkar malam ya ci shirwa, babu amo ba labari. Hakan ce ta sa ya ga cewar ya ɗauki wannan mataki na babbaka kansa.
A cikin gida nima haka zaune, sai yarinya ta shigo da gudu take ce min, "Baban Sadiq, ga wani ya ƙona kanshi." Sai na fito da gudu, ina fitowa sai muka same shi ainihin ya faɗo daga cikin kangon da ya shiga, ya watsa ma kanshi fetur, ya kunna ma kanshi wuta, ya faɗo cikin kwata da yake akwai kwata a wurin mai ruwa, yana ta birgima a ciki. Aka kama aka ɗauko shi akan tabarma aka aje shi. Sai abubuwan da yake faɗa muka yi aiki da su, sun yi man alkawari zuwa Saudiya amma ba su cika ba. Ko na mutu ba wani abu ba ne ba, ko na mutu, waɗannan su ne abubuwan da suke ta fitowa a bakin shi.
Allah kyauta ya kuma tsare mu daga sharrin hawa dokin zuciya wanda ke kai mutum ga dana sani. To har yanzu muna karamar hukumar ta Kumbotso, amma a wannan karan za mu tafi ne garin Hausawar Batakaye, inda wani dattijo mai suna Nasiru Umaru ya garzaya babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Kumbotso mai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mansur Ibrahim Bello kan cewar yana neman kotu da ta karɓe wasu gonaki guda biyu na ɗan uwansa wanda yanzu haka ya yi ɓatan dabo sama da shekaru 40 babu amo ba labari. Sai dai lokacin da aka zo raba musu gado an yanke cewar tunda ya ɓata ɓat sakamakon tafiya da ya yi, to a ɗauki wannan gado a raba shi biyu, a ba wa dangin mahaifiyarsa ɗaya, dangin mahaifinsa su ma a ba su ɗaya. Hakan kuma aka yi, amma fa bisa maslaha ta 'yan uwa. To sai gashi a baya-bayan nan wannan dattijo ya ci wancan ɗan uwa nasa Zakariya ɗan Azumi da ya kai akalla shekara 40 babu shi babu labarinsa, dukiyarsa da aka bari ta gonaki guda biyu a hannun dangin mahaifiya da dangin mahaifi, yana ganin bai kamata su ci gaba da zama a hannunsu ba, kamata yi a ce an bawa kotu ta ci gaba da kula da su, idan Zakariya ya dawo a danka masa abinsa, idan kuma bai dawo ba kotu ta ci gaba da riƙewa. To sai dai fa kamar yadda ya ce, lamarin bai yi wa wasu waɗanda abin ya shafa daɗi ba, domin bayan an yi zaman kotu ɗaya sun bi shi har gida bisa zargin za su sassama shi. Allah ɗaya kuɓutar da shi, har ma kuma ya yi mana ƙarin haske bayan fitowa daga kotu.
Ɗan uwana ne Zakar ɗan Azumi, matafi ne.
Me alaƙa ku da shi?
Yayana ne. Tafiya ce irin ta huta ɗin nan, Allah bai daɗe ba har mahaifin mai rasu. Da aka raba gado ne aka aje gonakin nasa guda biyu. Gona mahaifin mu ce ci gado, shi matafiyi. Tunda baya nan sai aka ba limamin bata kai ajiyar ɗaya, aka ba Alhaji Tsalha ajiyar ɗaya.
A kotu aka yi wannan rabon koko?
A gida aka yi wannan sulhu saboda kowa a baya sa aka ba dangin uba ɗaya su riƙe, dangin uwa ɗaya su riƙe.
Kowa ya yadda kuma.
Kowa ya yadda.
To yanzu me ya jawo kai ƙara?
Ina so a fito da su ne wa'annan gonaki su koma ƙarƙashin kulawar kotu, tunda kotu ce take da damar ta aje kayan matafi ko ta san yadda za ta yi da shi. Yau shekara 35.
Da yin wancan rabon?
Eh.
Kuma har yanzu gonakin suna nan?
Gonakin suna nan, amma sun mai da su fulotai. Ko aure bai basan ne bar gida. Ya bar gida yana ɗan shekara 20. Ina ɗan shekara 20 ya bar gida, da barinsa gida kuma yau shekara 45. Mu dalilin na kai su kotu akan a fito da kayan nan. Shi yasa ɗan gidan liman da Alhaji Kabiru suka je suka kai min wannan hari har gida.
Wanne mataki baba ya ɗauka?
Hukuma ta shigo cikin wannan abu.
Ko da dai bayan an fito daga kotun mun so jin ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda aka yi ƙara, wanda kuma dattijo Nasiru Umaru ya ce sun je har gidansa domin su sassama shi, amma bai yadda ya ci komai ba. Kotun kuma ta sa ranar 1 ga watan gobe domin wannan dattijo ya kawo shaidu. Allah kyauta ya kuma tsare. Yanzu kuma sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon ma zai yi duba ne akan halittar tsokokin da ke motsa ƙwayar idanu tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Kamar halittar tsoka ta jiki wanda suke motsa kwa idan, inda kowanne yake motsinsa, alignment ake cewa, kamar kai alignment na mota. So suna nan guda wurin shida ne kowanne, akwai a sama, akwai a ƙasa, akwai a gefen hagu da gefen dama, da akwai a inda wani suka shigo a lankwashe suke lankwasa idan based on yadda idan kowanne yake tafiya. Akwai wanda in ya motse, akwai wanda abinda in aka samu matsalar da suke iya janyo haragarki. So su ma suna ɗaya daga cikin abin da suke iya janyowa. Kuma wannan akwai structure da abin da yake taimakawa gurin wato wannan motsa kwa idan. Kuma kowace tsokar wannan muscles ɗin da ta to akwai iya millimeter da suka zo suka tsaya daidai gurin setting gurin wannan bakin. Ba za ka gane ta ba sai in ka saba aikin ido, shine za ka operating, ka san inda za ka taɓa ta, inda ba ka taɓa ta ba. Akwai za ka ga wata ta zo 5 mm, wata 6 mm, wata 4 mm, kowace akwai size ɗin da take zuwa daga wannan gurin zagayen gurin bakin nan.
To sai wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Lallai fa, Allah mai halitta. To duka duka a nan za mu daɗa shirin a madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, sai kuma Muzammil Ibrahim ya kasai da ke zaman jagora, Tijjani Adamu shine wanda ya sanya min ido, Adam Abubakar Inda Layi shine ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku. Ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.